Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Barkanku da warhaka. Kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa ne game da computer settings da muka ce za ku iya canza wayan saite-saiten kwamfutan ku ta cikin control panel. To a bidiyon da ya gabata mun tattauna game da user account settings. Na idan ba kalla wannan bidiyon ba, za ku iya zuwa ku duba a channel ɗinmu domin ku kalla wannan bidiyon da ya shafi user account settings, program settings, hardware settings, network and internet settings, system and security. A bidiyon mu na yau, insha Allah, za mu tattauna game da appearance and settings. Don haka sai ku biyo mu. Na'am, kamar yadda kuke gani, appearance and personalization settings ne wanda ya shafi yanayin yanda display suke kasantuwa, ma'ana yanayin yanda Windows ɗin nan, kamar wannan wanda kuke gani, control panel, shi ake kira da Windows. In ka buɗe misali file explorer ɗinka, ko kuma in ce PC ɗinka gabaki ɗaya, nan ma Windows ne, Windows ne za mu iya kiran shi wannan kenan. Appearance and personalization settings ne wanda ya ƙunshi yanayin yanda Windows suke, foldoji suke, file explorer suke, yanayin rubutu na kwamfuta da waƴansu abubuwa. Don haka za mu shiga mu ga wani irin saite-saite za mu yi. Da farko, in baka san yadda za ka zo nan ba, za ka iya zuwa Windows ko kuma ka danna start button a nan, sannan ka yi searching control panel. Da ka danna control ma, kana typing ɗin control, za ga control panel ya fito ma. Don haka sai ka danna shi sau ɗaya ko sau biyu ne zai kawo ka nan. To za mu shiga appearance and settings. Za ku danna sau ɗaya ko ku danna sau ne zai buɗe muku nan. Abu na farko ake kira taskbar and navigation settings. Menene taskbar? Taskbar, kamar yadda kuke gani, shine a nan ƙasa inda programs ɗinka suke a lokacin da kake running ɗinsu. Wani zubin za ka iya pinning taskbar, na za ka iya sa shi ya zauna permanent. Kamar yadda kuke gani, ina da VS Code a nan, na mai da shi ya zauna permanent. Ga ina da Google Chrome ma permanent, ina da File Explorer ita ma permanent, zauna a wannan taskbar ɗin. Taskbar, kamar yadda muka ce, waje ne wanda yake nuna ma applications ɗin da kake aiki a wannan lokacin. Da ka buɗe wannan application ɗin, za ka ga ya rubuta ya buɗe a ƙasa. Nan wajen shi ake kira taskbar. To kamar yadda kuke gani, akwai arrow key a nan. Waƴansu abubuwa ne wanda suke na website da za mu iya kiransu da shortcut. Akwai Bluetooth, ESET, antivirus da sauransu. To akwai kuma wajen batir, akwai wajen internet, akwai wajen headphone, akwai wajen wannan Windows Ink workspace. Za ku iya sai canza wani abubuwa da ba kwa so. Nan a taƙaice shi ake kira da task. Za mu ga me ya ƙunsa taskbar ɗin, wani irin saiti za mu iya. Za ku shiga nan. Kamar yadda kuke gani, muna ƙarƙashin settings ne inda suka shafi taskbar. Yadda kuke gani nan an sa lock taskbar, so za ka iya kulle taskbar ba tare da ya fita ba. Wannan kenan game da lock taskbar. Abu na biyu shine ake ce automatically hide the taskbar in desktop mode. Idan ka kunna wannan settings, za ku ga taskbar ɗin nan ya sauka wani zubi in sai ka taɓa ƙasa kafin. Idan ka danna misali, ganin taskbar ɗin ya shige, ba zai nuna ba har sai na zo nan ƙasa na kamar na taɓa shi zai fito. Wannan yana taimakawa, misali in kana yin wani aiki wanda baka son taskbar ɗin ya nuna, maybe yana interrupting ɗinka, za ka iya kunna. Abu na gaba shi ake kira automatically hide the taskbar in tablet mode. Wannan shine desktop mode gaba ɗaya. So tablet mode kuma ya ƙunshi maybe yanayi ko kuma mu ce fuska irin ta waya kenan, tablet. Shi ma zai iya ɓoye ma wannan taskbar ɗin idan ka kunna. Abu na gaba shi ake kira use small taskbar button. Kamar yadda kuke gani, naku maybe manya ne, wannan taskbar ɗin maybe manya ne. Idan kuka zo nan kuka kashe shi, ina ga manyan sun. Amma idan kuka kunna shi, za ku ga ya canza ya koma ƴan ƙanana.
Wannan kenan game da taskbar, small taskbar buttons. Za ku iya kunna shi ko ku kashe shi da abu na gaba shi ake kira use pick to view the desktop when your mouse, show desktop button at the end. Idan ka kunna wannan, lokacin da ka zo nan wajen za ka ga hoton abin ya nuna. Kana aiki akan wani, ka zo nan za ka ga ya nuna. Kana recording misali, kamar yadda nake amfani da wajen recording, za ka ga ya nuna. Wannan kenan game da wannan setting. Sauran abubuwan dai za ku iya duddubawa me suke ƙunsa. Za mu yi ɗan yi ne a gurguje. Abu na gaba shi ake kira ease of access center. Nan za ka iya saita yanayin yadda kake so kwamfuta ta dinga yi ma wayansu abu. Misali, kana so ka yi zooming wani abu kana ganin shi ƙarami, za ka iya shiga wajen ease of access center. Haka zalika in kwamfuta hasken ta yayi yawa, ya canza hasken ta ma a nan wajen. Idan kuma kana so ka yi amfani da kwamfutan ka ne ba tare da ka danna wani abu ba, sai dai ka dinga gaya mata tana yi, a nan wajen ma za ka iya shiga wannan so idan kuka shiga ease of access center, zai kawo ku nan make your computer easier to use. Za ka iya amfani da a sauƙaƙe ba tare da ka sha wani wahala ba. Abu na farko a nan shine kuke gani start magnifier. Wannan shi yake baka daman yin wannan zooming da muka faɗa. Misali, bari mu danna mu gani, wannan abin ya fito. Idan ka danna plus, za ku ga ta ɗan yi zooming kaɗan. To haka in ka ƙara danna za ta yi zooming yanayin yanda gwargwadon yanayin yanda kake so. Za ka iya scrolling ka ga meye kake so karanta wanda. Don haka za mu fita. Yawwa, to tana 100% shine daidai ke da kwamfuta. Wannan kenan game da magnifier. Abu na gaba shi ake kira da start on screen keyboard. On screen keyboard, keyboard ne wanda yake appearing a screen ɗin nan ba tare da ka yi amfani da keyboard ɗinka na jikin kwamfuta ba. Misali, bari mu danna mu ga me ya ƙunsa. Kamar yadda kuke gani, keyboard ɗina ya fito. Duk wani harafi da yake a nan zaka iya duba shi, zaka iya danna shi using the mouse kenan. To kamar nan muna so mu searching wani abu a nan, za mu iya zuwa mu danna G. Kun ga G yana nunawa nan wajen. Kamar misali, ina so in yi searching gate wanda na san babu shi, za ka iya zuwa kana dannawa. Da ka danna za ka ga yana amfani. Ka danna enter zai danna, in ka danna delete zai goge, in ka danna wannan backspace ɗin kenan shi ma kamar yadda kuke gani backspace. Kuma kamar yadda kuke gani yana baku suggestion kalmar da ta kusa game da abin da kake rubuta. Ya nuna min game, gas da sauransu. Duk wani abu da akwai shi a keyboard ɗinka za ku gan shi akwai shi a wannan keyboard ɗin. Don haka wani zubin za ka ga baka so ka danna keyboard, so za ka iya amfani da wannan domin dannawa sauƙi. Kamar yadda aka ce a farko, make your computer easier to use. Ka sa kwamfutan ka ta zama da, ka yi amfani da kwamfuta sauƙi. Wannan kenan. Abu na gaba shi ake kira da narrator. Narrator kuma waje ne wanda aka iya saita yin magana da kwamfuta kuma ta dinga karanta ma wani abu da karanta. In ka shige shi misali, zai kai ka wani settings inda
Narrate dialog, OK, button, Alt plus O, heads up. Narrate keyboard changes.
Kamar yadda kuke ji tana yin magana yanzu.
We've updated the narrate keyboard layout so it more closely matches the experience you may have had with other screen readers.
So amma ku gafarce ni, abin da nake amfani da shi yana
If you want narrator, exiting narrator.
Ku ɗan gafarce ni, na gwada mana ne domin za ku ji MP tana wani ƙara, so gafarce ni. So a nan kuma ku iya saita hasken da yanayin da ya kasance, za ku iya ragewa ko ku ƙara. Wannan kenan game da make that easier to use. Ba ƙasa kuma akwai settings da kuma za ku iya dubawa, kamar yadda za ku iya canza yanayin yadda mouse ɗinku yake, keyboard, wasu abubuwa da za ku iya gani da sauti ma. Wannan kenan game da access center. Abu na gaba shi ake kira file explorer option. Wannan kuma ya shafi file explorer ɗinka. Kamar za mu ce a wayanka akwai abin da ake cewa file manager, file explorer. Wani wajen za ku ga an kira shi da just files kawai. Wannan ya ƙunshi duk wasu abubuwa da suka shafi folders, files ɗinka, document, za ka gansu. Idan ka shiga file explorer option, Zai nuna a nan za ka iya duba ga me kake so folder, ya kake so folder ka ta buɗe, browse folder. Za ka iya zaɓen duk lokacin da ka danna folder za ta buɗe a window da kake so. Idan kana so ka canza, in ka danna wani folder za ta buɗe a window daban, za ka iya zuwa ka canza wannan setting. Sannan ya yanayin yadda kake son ka danna mouse ɗinka ya yi amfani, so ɗaya za ka danna ne ko so biyu? Za ku danna su kafin abu ya wani zubin za ku danna so ɗaya kafin ya za ka iya zaɓa kenan. Wannan shine dai a taƙaice File Explorer option. Abu na gaba shi ake kira da font. So a nan za ka iya canza yanayin rubutun da kwamfutan ka take. Za ka iya zaɓen wani font kake. Kamar yadda kuke gani, duk gasu nan. Za ka iya lokacin da ka zaɓi kowanne, yanayin rubutun gabaki ɗaya kwamfutan zai canza. Don haka ba na recommend wani abu a nan. By default sai kana fahimta abin da kake gani a kwamfutan ka, za ka iya da ka sai a nan za ka iya setting font ɗin. Wannan kenan game da font. To insha Allah da wannan ne za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗinmu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe button. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, don Allah ka yi liking bidiyo ɗin nan, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka da abokanka domin su ma su amfana. Idan kana tambaya ko kuma wani ƙarin bayani ko mun yi wani kuskure da ya kamata ka sanar da mu, za ka iya barin mana shi a can comment section, ko kuma ka tuntuɓe mu a links ɗinmu, za mu bar su a description. Da wannan ne za mu ce assalamu alaikum.